Kofin harami a cikin ka gaba ka zo akwai walima, zo ka ci abinci. A waye gari aiki sa ina bandaki, ina saya bandaki, an doke shi aiki, kana wuce shi maka lallashi. In ka gama akwai walima, in ka gama sallah. Malam ka ji ka ga rago da nama abincin zaka ci. Sai yadda zaka yi dai dan Afirka shi ka ce na makana ismul azama taho da shi. Ba abincin wasa ba ne. Duk hamsa sarawati abinci na naji aikinsa kenan ce da al'umma. Duk da aka kuka yake yana yarda da shi. Malam muna da aiki fa. Allah muna da aiki. Da na je ba na jin daɗi ina umra shi na gan wani tsoho a daga Indiyan nan. Ni ina fama cewa ba na ji, na gan wani tsoho Allah da kai ya ninka mi shekaru sau 2.5. Amma tafiya ke yi. Shi na kalle na ce to inda an ce lahira ƙoƙari zai shiga da mutum, kaga Afirka zan sha wahala. Waɗannan tsofaffin in ka ji shi gandu ta takura amma daga harami cip cip ta yi baya ma ji. Amma mun ɗan kaɗan shi ka ce irin kajin bature kajin nan. Al'amarinmu ya kamata mu canja. Jama'a mu yi izina wannan rayuwar da muke ciki. Duk wanda ya rayu shekara 10 da ya wuce ya rayu yanzu zai gan kamar shekara dare aka yi canjin da aka samu na kara wayansu lalacewa da muke gan da ido. Allah ya shirye mu, Allah ya samu dace. Turawan kuma da Soviet da Ukraine da suke yi, ba ma ce zuba da girman musulmi ba ma buƙata, amma Allah baya abu a banza. Jinin da aka zuba Syria da Iran suka taimaka aka kashe musulmi ahlu sunna Syria, na san Allah ba zai bar abu a banza ba. Mutanen da aka yi amfani da su wannan garin da ake aka kare abin nan, su suka je Rasha da wannan Ukraine, ai sojojin wannan wurin ne aka zo aka duk mai ciki, mai dan kasuwa ne, talaka ne, mai hawan gini, mai hasba ne, aka girmishe su, aka yi shiru. Yanzu gashi wannan haukan ya koma kansu. Amerika da Rasha shi gargaji sau lokacin ya ji ya ce te duniya tashi su yi bambun da su masoransa suke ji. To mu musulmi abin da za mu yi mu kimsa yayin da za su suke wannan bom sun mutu, mu muna da alwala. Arna suna fusara sire Allah ya ƙone su, mu mu mutu da alwala da akidan mu. Eh, wannan shi ne. Jama'a ya alheri a cikin waɗannan watanni ba ci mutum doki dukiyansa ya bayar ba, kudurta mai ake alheri na ibada, saboda ka zan samu canji. In ka je wajen da ake alheri zaka yi kuka. Ban da ake aka doki mutum aikinsa kina biyan shi. Shi ne na tsaye na tambaye shi tale ya kai ta'am walima ba ce saraka don ka kyamanci abu, ka je ka ci abinci ka tashi. Ikirma ba nan da mutum na kallon sama ina ganin tauraron sun yawa yunwa, abinci ake kiranka. Madina baki dai kofofi masallacin azar masu abinci daban, lasar abinci ba daban, aka ake yi. Me yake so? Lahira. To an tara kuɗin, me zai yi da kuɗin? Mata ne masu jira tumuni da yara da masu ba su son karatu, kai ka suka tara gida. Mata ne wani masu jira tumuni da yaran da sun ki zuwa makaranta. Shi wanda Allah ya shirye su kuma mutuwa zaka ya bar masu. Za ka kai shirya abin da zai maka amfana jama'a. Kuma akidan da muke koya muku shi zai sirata da mu. Kaga Allah yana fito da wayansu suke dawa sanin Allah da sufanci. Mutum fito ya ce Allah ya san cewa mu san shi kuma shi ya san mu a nan Kano. Wani ya sa liga sun kai 8 kati na zaune wai shi liman ne. Fasiki, fajiri, mugirmi. Ka zo ka gaya wa Allah wannan magana. Waɗannan mahaukata, in ba ka san mahaukata za ka faɗa wannan magana ka waye gari. Allah ya san mun san shi, shi mai san mu. A nan Kano muke faɗa wannan. Da dawo shi ya san gaibi, ya san shi sufi ne, Babba ne malamin Allah zaka gaya wasa wannan. Ai Allah da hankuri yake. Baki mutum mahaukaci. Allah ya sa mana, Allah kar ka kama mu da waɗannan mahaukatan suke faɗa. A yanzu muna mangana na ajisan baki ɗaya Khaibar an samu arziki. To amma manzo Allah baya manta baya. Wanda suka je Hudaybiya aka masa azaba ba san Khaibar ba, shi manzo Allah ya san masa nasibi ko ba su je wajen fagen yaƙin ba. Malai Kirman, kana so ka ji zadi kana tare da jama'a, ka san kowa da halinsa. Wani a cikin ku gaida shi mai ishe shi, wani in ka bashi yau gobe baka bashi ba za a yi rigima. In ka bashi yau gobe baka bashi ba to kai fir'auna ne. Wani ka ringa bashi yau da gobe to shi ku zama lafiya. Wani ko gaida shi za a yi ya yafe ma kowane nasa. To manzo Allah ya tattara wannan halin, duk wanda ya san su ga fakirai ba su, su sai na Umar ba su, wanda kuma suke da naci ba su. Haka yake ya zama lafiya bar duniya, komai bai bari ba. To wannan karatun abin da muke yi a jisan an karanta su da yawa, shi sa ka tattara su. Abin da yake so ya ce da ka hadisin Hussein ibn Ali yanda Bafulatan ya karanta, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wayansu kayukan da suke kusa da Khaibar, shine qalu bakiyatu bakiyatu min ahli Khaibar tahassanu. Manzo Allah da ya tura Sayyidina Ali ya doki tuta ya je buda Khaibar. To akwai kayukan da suke tare da su, su ba samu buɗe su ba, shi wayansu suka taru a can, shaka yi sulhu da su. Shine ce tahassanu, sun shiga cikin ganuwan. Fasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi suka tambaye manzo Allah ne kiyaye zuba da ginin su, an ya hikana kace ya hakina bi mana an ya hakina, kare zuba da ginin su, ya sauka masu. Shi manzo Allah ya haka. She wani kawai kusa da Khaibar ana kira Fadak, wani babban gona ne, shi su kuma suka yi haka. Shi manzo Allah ya masu hukunci cewa ya yafe masu. Don haka abubuwan da aka samu wannan wurin shi ya zama ganima. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa Allah ya ce la'annahu lam yujaf alaiha bi khair wala rikrab, ba yake su ba. Saboda haka abin da aka samu na ganima nan ya zama Allah da manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Shi ka gona babba da yake Fadak ya zama na manzo Allah. Manzo Allah kuma da ya samu arzikin da ya fi kona arziki, shi mai da shi wakafi. Gonansa guda uku ne, bai taba samun arziki ba wannan, shi mai da shi wakafi kafin mutu. Wakafi ne, in ya samu dukiya mai yawa to shi mai da shi wakafi. Me zai yi kuma? A ci a sha a jira lahira. Shi gonan Fadak gona ne babba, shi mai da wakafi, a ce da iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce da fakirai, a ce da miskinai, saura kuma a tana da kayan yaki da shi. To shi wannan tunda ba yaki ba shine la'annahu, saboda shi abin da yake aki Fadak gona ne na dabino, lam yujaf, ba je fagen yaki ba da abin na dawakai ko kwara kuma, saboda ka ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisan suna da Bayhaqi ne ruwaito su, mafi yawa isnadin sa akwai dafanci saboda Muhammad ibn Ishaq ya yi tallisa ya mu ana. To duk wanda muke karanta a kan cewa hadisan da ake mangana cewa manzo Allah sallallahu alaihi sulhu wai su a cikin Hudaybiya, wanda ya Khaibar, wani kuma yi buɗe shi da ƙarfi, za a ga isnadi gaban hadisi akwai mangana kansu mafi yawa, saboda mafi yawa Muhammad bin Ishaq ya rawaito a wajen hadisi ba shi da ƙarfi, wajen sira na ke sauraren shi. Abu Dawud ya ce an ruwaito wannan hadisin daga Imam Malik daga Ibn Shihab cewa Khaibar wasu shashin an buɗe shi ne da ƙarfi, shi ne an watan, wayansu kuma an yi sulhu ne.
Garin da yake kusa da shi da noma wanda aka ce katiba, mafi yawansa an buɗe shi ne da ƙarfi, wasu kuma aka yi sulhu. Kuntu li Malik, shi na ce da Malik, to me ake nufi da katibatu? Ya ce kasa ne cikin Haibar. Kagin garaje muke, duk abin da muke son fasara shi an kawo shi nan. Wani yanke ne da Haibar, waye 40,000 hazik, ina da kan dabino 44. Kalmata azkaro ne ce wannan dabino, kan dabino yake da shi. Da shi yasa ya fada hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mai da shi wakafi. Shi yasa shi na Umar ma da ya samu arziki ya rikice shi, ce ya rasu ban taba mallaka arziki ma wannan ba, ya za a yi, ina son ba Allah ne. Ya ce to ka riƙe, ka ringa kula da shi, sauran amfanin gona ka ringa ba danginka. Dangi su ne farko jama'a, in za ka ba da saraka fara duba dangi, dangi fuska uwa, dangi fuska uba, dangi fuska kanninka na mata. Mafi yawa ana manta da su, kanninka mata da suka aure sun kyankyasa suna cikin fama da anzaba, a manta da su, wannan asara ce, a kula da su suna. To shi manzo Allah ya samu wannan shi mai da shi wakfi, saboda mai duk wanda ya san lahira ya san ko kwayan zarra ne yayi zai same shi a can. Wannan shine Malam Ikrima, mu ne muke ko rijiya ne iyaye da kakannin kayi a yanzu. Mutum na so ya gan cewa muna cikin tashi hankali, kama hanya zuwa Kasina yanzu hanyoyi kaga yadda ake fama da rashin ruwa. Mu muna Nana ya kamata mutum je irin wannan gugan nan, ka tashi rana ɗaya ka shiga jejin, ka ce nan ku yi rijiya na irin 50,000 na 60,000, a sa masu guga. Hafiz bin Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, ya ce babu sadaka da ke ruwa da wurin da ake buƙata. Ta yanzu da masu kudinmu suna da abun ne zai ware kuma miliyan 1, ba shi ya wakita wani ba, ibiyo kayukan nan, isa masu rijiyar nan ba tuka-tuka, mutane kawai su ba su da hankali. In ka masu tuka-tuka ya lalace sun su jira ka ka zo, saboda suna gan kuɗin su ma suna nasibi a ciki. Saboda irin hankalin nasu. Sha ji a rijiya mai baki a rufe, a sa masu guga mai ƙarfin tsiya, sadaka. A yi ya sha. A yanzu mutane suna shan ruwa, za ka yi kuka. Allah ya samu dace. Abin da zai sha zuciyanka kaɗa a zuciya kudinka, shi zai sa ka ji dadinsa a lahira. Wurin da ya ji zafin, wurin ne kuma zai more. Abu biyu ne. Ba gan kalmar ɗaya manzan ya ga Asma'u. Asma'u tana kashe kuɗi, shi ta dinga fada. Ta kai yau na kashe kuɗi da ya, na kashe kuɗi da yawa ya rasu Allah, na yi kaza. Shi ta dore abin nan bakin jakanta. Ta ga an kashe kuɗi yau da yawa. Manzo Allah ya ce kaga Asma'u, in kin kulle jakan, bakin jakan baki bayar ba, Allah zai kulle naki kai ma. An da ka ringa ƙirga alheri ba za ka yi abin kirki ba. Ce Asma'u ki ta faɗa, amma kin kulle baki bayar ba, Allah ma zai kulle naki. Wallahi duk mutum da yake bayarwa a nan duniya shan ya nuna masa kafin Allah ya karɓi ransa. Wannan aikace yake. In ya bayar shan ya nuna masa. Daga nan in biyar ya bayar shan ya ninka masa 10 kafin lahira yanzu. Wannan aikace ne. Sauraka masu fakirai kuma masu tafiya da gidajensu sarkin tambaya a yawan ya azumi da istighfar da hailala da kiyamun laili. Kai mai da shi kai shi da'ima fakiri ne ba komai da'ima filu lazimi na bashi. Allah ba ya son maula da roko da mutuwan zuciya da son banza. Kai maka saya ka nemo naka, daina ƙananan muya. Ci gaba. Cewa eh wallahi maula ba kyau, roko ba kyau, mutuwan zuciya ba kyau, ka ganga wahale masu kuɗin ba kyau, ka ce sai aiki Allah. Kuma kullum an ganka ana jin tsoro.
Saboda kai ne baka da shi, da dan fasonsa aswaki ma baya yi, shi wai talaka ne. Allah baya son mutuwar zuciya wallahi. Allah kiyaye. Yau ina zaune na yi karatu, na ta jin abubuwa, na gaji. Shaka ce wata ta zo ana lirke ta, wata tsohuwa ba damun waye an riƙe ta da hijabi, ta zo ta zauna, na tosaya mata. Shakarar kallawa gida na za a zo a gina mu. Na zama tana neman nan kwanon shinkafa ɗaya, nan samu imani na ta zo ta zauna. In aka roƙa Allah, wallahi ina son fita cikin bakin ciki, fili nan ke so a ji a nemo bayan Allah da ka ji a gina mu. Na ce to duk alherin ka yi wannan na ai shi ka mutu gida ma gida. Kai kai Allah, in ka ce ayi alheri zaka ji magana da baka taba ji shi ba. Eh, gida almajiran da suna nan, wa yake da gida? Wani liman ne a haɗe da lada ne, kuma ya gama digirinsa, ina sallah ina komai, bashi da gida, haya yake. So nawa cikin ku an kore ku gidan haya, zo yana zuba ido kawai. Ke an kin samu komai, kina zaune ya kusa kina an riƙe ta a gina maki gida. Daga gaske da kuka.
An samu filin maki.
Ai tana da shi a za a gina. Ai za nake gaya maku cewa ku daina dogara da albashi. Talauci neman ku suke. Ku ringa group mutum 10, ku yi aiki, ku samu wani abu, she ku samu abin da zai maku amfana. Talauci ku ke kirgawa, albashi zai ma mutum nawa ne? Mafi yawan kwanan ba albashi ba wuce 60,000, 100,000. Dan girma Allah, wannan Ramadan zaka ci kwai yanzu, ka yi saka ci kwai, shayi maka sukar ma ba za ku samu ba. Masu 50,000 ba wala sukar ba za ku iya saya ba. Shugaba gara ya hankali. To amma kun tsaya kuna shuka albasa, kuna shuka turmati, kuna wani abu, za ku ci wani abu. Amma kuna nan talauci talauci, kira sallah ne haka za ta fama ka zo ka mutu a banza. A tashi a nema shale taimaka. Ike cewa an rawaito daga Ibn Shihab, ya ce labari ya zo mana. Wannan dole ne zaman hadisi mangana akwai kansa, amma akwai shawahid ba fulatanin tun da ka ga hadisi an ce sahihi, amma kai zaka yi magana ce to ai akwai inkita, tun da shi Ibn Shihab ya ce balaga ne. Ina da hadisan da aka rawaito Muwatta kenan, na fatan ran. To wannan balaga ne ya samu ta hanyar da Imam Albani ya inganta shi shatr awwal, amma shatr akhira ya ci gaba. To akwai alamansa shine abin da Abu Dawud ya dogara ya inganta shi. Wannan balaganin nan ya fi waɗancan marfu'atin da suka wuce, cewa balagani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftata Khaybar unwatan ba'da kitar wa nazara ma nazara min ahliha ala jala'i ba'da kitar wa nazara ma nazara ba'da ala gida. Wai su sun sauka bayan kitar na suka yi sulhu da shi. Shi dai yana sai kawo maka abin da ka yarda cewa wani wurin an yi sulhu, wani ba yi sulhu ba. To wannan da ya ce sahih rage bai haki, to yana daga cikin balagani wanda hadisi mursal ne wanda Abu Dawud ya rawaita a cikin mursalat. To amma shi Albani ya inganta shi. Na fata an gane wannan. Eh, amma kar wani sai ya cewa balagani Shihab, Ibn Shihab ya ce balagani rasul hadisi zai zama ya kasance menene? Ai mursal ne, mursal kuma da'ifi ne.
ومرسل.
Eh, to amma kun san dir marasil na Imam Malik na Yahya ibn Yahya ibn Kasir a Wisnans al-Maghribi da an yi misali a duk an isa da su. Da na zo lokacin na karatu na an kawo ni da Dr. Bashir, Allah ya saka masa alheri, muna da wani babban malamin mu, shi ya mana photostat. Na zo na yi photostat, shi wani daga cikin ku ya karɓa har yanzu. A Disamba ki ɗaya na Muwatta Maliki wanda aka isa da su ƙwaya, aka zo ƙwaya uku ake cece ku ba marfu a ciki duk Yahaya ibn Yahya a wisansa al-Maghribi wanda al-Istizkar ya gina kansa, irin mokufat da marasil kusa 600 da wani abu. Wallahi an tsaya an fito da su da sinadar har zuwa wajen manzon Allah. Nan zaka jinjira ma Muwatta Malik. Amma wani ya karɓa ya zai je gidansa ya shiru.
Ma ni wannan dai ba na son zai yafi mani, kawo mu kayana. E, karatu ne, ban cika sa kawo mu kara, ana bukatarsa saboda Allah. Ka zo ka ajiye shi akan mai. Aji tsoron Allah jama'a. Ya bata na yafe, amma ka ajiye shi haka kawai. To, Allah ya kawo kowa ya samu dai malam. Kala hamasa Rasul sallallahu alaihi wasallam Khaybar. Summa kasama sa'iraha. Ya ce manzo Allah ya raba ganima baki ɗaya guda biyar. Duk abin da aka samu. Wajen dukiya manzo Allah yana yi na fai. Duk abin da ya shafi zuciya kun wuce 10, ko kai shugaba ne, ka ringa yin shi ko yana kallo. Dukiya, duk mutum zai soka, amma wajen dukiya ba a mace ma. Ka gan ku kuna yarda da mu? Amma wani zo aje bakin jaka nan. Ya ce yana tafiya shi ce malam na kawo dukiya ka raba jama'a. To za a samu ikhtilafal ulama a cikin ku. Wani zai ce miliyan 2 ne, wani ce miliyan 3 ne, wani zai ci kaza, ce malam ya danne wani. Wannan shan fara daga baya istighfari. Kuɗi shi ke la, shi sa manzo Allah zai yi wani abu abin da ya shafi kuɗi a bayyane yake yin sa. Daga bayan zaka je ka fara, ka fara. A bayyane yake yin sa. Babu zancen haɗari kamar kuɗi. Shi sa Qurayshawa danginsa ya gya masu Kur'ani, ya nuna masu zumunci. An dake shi, ya yi ankuri shekara 13, an farfasa masa jiki, an fito da shi a kasansa. Ya je can ya yi ankuri da su, sun bi shi, sun kashe mafafansa, sun jagwalgwale shi. Ya samu dama ya zo ya samu wasu a Makka, ya ce kara kashe su, ya yafe masu, wasu sun ƙi, sun tafi Yaman. Ya ce a dawo da su, suna kafircinsu. Sun zo ya ce a ara masa kayan yaki tun da ya buɗe Maka, mutanen Hunain suna istidar su su halaka da Maka. Ya nemi bashi da kayan yaki. Wayansu daga cikinsu sun kalli manzala, shi ce Muhammad kwata za ka yi mana. Na ce a zan mayar maku. An zo an mayar masu matansu. Duka ba su musulunta ba. Manzala zai tafi Hunain, suka bi shi haka. Ba su musulunta ba. An ji an gabza yaƙin farko, Hunain suka ci nasara, suka ware sun ce sayar ya kare. Kama su taimaka, kama su taimaka Hunain. Manzala da ya sa addu'a gaba, shan ya ce ta doki kasa, wannan nasaran daban yake. Kalle wajen da arna suke kasan, ba zai yi ba ne. Gonaye ne sun yawa, kuma Qurayshawan da suka bi su suna tare da arnan, amma ba su yaki manzala ba ne. Manzala kuma da mutanen Madina yunwa ma. Da ya addu'a, ya addu'a, Allah ya ce da ko kasan sa wajen da suke. Duk kasa ya shiga hannunsu, shake bin su ake kama su. Aka samu ganima da ba taɓa samu gani ba. Shi manzala ya kira waɗannan ne dai da suke yi da ce sihir ya kare, shi ba su rakumi dare. Shi mu ci ta shara la ilaha illallah. Yanzu na aka ga manzala annabi ne. Da abin da aka yi, an mar masa matansa, an yafi masa, ai duk wannan kalmar dukiya. Dukiya da kake gani ba karma aiki ba ne.
Wannan ba karanta shi ne ba.
Na ina?
Na ƙarshe.
Eh, za a zo kansa. Kuma kalma da ya kawo ce masa, ba komai.
Ba ɗaya ba ce.
To zan zo. Sun maka sama sa'iraha, da ya raba wannan shi ya raba sauran, ya doki humsi. Humsi miye manzala araba ganiman baki da shi doki ɗaya aji. Daya na da shi za ba masu rashin cin sadaka, wanda ba sa cin sadaka. A ce da iyalin manzala, a ce da dangi manzala, a ce da fakire, makafi, bayan Allah da ba su da shi, tsofaffi, a raba masu. Yanzu da kai ka zaunan nan, wani ya mutu da yunwa musulmi a nan garin, Allah zai tambayi kowa. A bar shi ba abin da wani ke kula da shi, i mutu yunwa, ba gari ba wanda zai kula da shi, akwai magana kansa. Haka dai gawa, a ce mutum ya mutu an kasa birne shi, a zam da na koda mu. Shi za ka ci farilla kifaya, wai sun saya su yi. Haka rayuwa yake.
Humsi aka yi shi kuma ya ajiye ma wanda ba su samu zuwa Hudaybiya, sun je Hudaybiya amma ba su samu zuwa Khaibar ba, shaji masu saboda matsayin da suke da shi. Shi'a da masu dawa waliyansu sun fi sahabai, ba san Allah ba ne. Matsayin da sahabai suka samu tare da manzan Allah babu irin sa ila yawmal kiyama. Awa ɗaya kayi da manzan Allah ya fi rayuwar shekara 1000 ka yi shi. Awa ɗaya. Sahabai yadda suka rayu da manzan Allah Hudaybiya suna da wasu matsayin da duk duniya, ka ɗauki duniya da abin da yake cikin gaba da sadaka, ba za ka samu wannan ladan ba. Wani lokaci ne da Allah ya buɗe don rahamansa. Ga gaskiya, ga manzan Allah, ga Allah sa, ga sahabai, ɗaya biyu ne. A masa mu baya ka shiga aljanna ko ka ki ka shiga wuta. Amma sahabai wannan wurin ga na jin kururuwa mutanen Makka. Shin Allah ya ci manzan Allah ya daga hannunsa, duk wanda ya masa mubaya dan aljanna. Wani kankanin lokaci ne aka samu yan aljanna. Allah kuma baya gya baya. An gama. To wani irin aiki zaka yi? Walintakan ba kiyamu laili ba ne da zikiri? To sabai sun iya yi zikirin, ga annabi kuma a fai, ga Allah kuma ya masa mubaya. Wani aiki zaka yi dan banza, dan shi'a? Ka zo kana taba sahabai. Me zaka yi wa rayuwanka? Babban mahaukaci. An ce ka zagi sahabi ma zaka zagi sahabi. Ka san me addini ma? Masai ne darge na Allah ya ba su, ba da iko su ba ne, ba kuduran su ba ne. In zaka yi addini ka yi, amma ka daina taba sahabai. Allah ya masu matsayin da baka da shi. Kuma duk wanda yake riyawa shi wali ne, yake cewa yana daidai sahabai, yaudar kansa yi. Yake cewa to sarkin yaki ka ce na ne?
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرحمن عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر قال: لولا آخر المسلمين ما فتحت قرية إلا قسمتها كما قسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خيبر.
Kuma ka fada.
نعم.
Sake karantawa.
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرحمن عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر قال: لولا آخر المسلمين ما فتحت قرية إلا قسمتها كما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم خيبر.
Isnadin ba laifin ba ne, wani wurin kuma laula akhir musulmina ma futahat qaryatun. Kagan can dan mutakallim ne, anan kuma mabni li majhul ne. Naka yazo kamar shi sai na
Inda na karanta da farko.
Sai na Umar suka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu dukiya, bayan an samu buri, to she yana gani da zai raba dukiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba Khaibar, to Baitmal ba zai saura har matasa masu zuwa baya su samu wani abu ba. Ku gane wannan karatun sarkin tambaya. An ce ku shiga siyasa ku gyara, kuna zaune. Siyasa ya zama dole ku shiga ciki yanzu. Duk wanda ya je ya narke kuma ba ruwanmu. Ka shiga da kyakkyawan niyya, amma ka je ka samu don ka samu kuɗi, ka je Maroko ka yi aure ko ka je Ethiopia, wallahi ba mu yafi maka ba, dan banza. Saya ka yi abun kirki. Wai shi aure ya shiga ne don ya samu fararen aure aura, samu gida ya sata kuɗi. Mun ce ku je ni ku gyara al'umma. A je a gyara al'umma shi muke so. Wani na an ce mu shiga yana guci, an ce shiga siyasa ya je kuma ya samu kuɗi ya hada da sata. Mu ba wannan muke ɓangaren ba, sarkin tambaya. Ku shiga ku tosaya ma al'umma. Ku tosaya ma al'umma, ku riƙe yadda shi na Umar ke faɗa. Dukiya ne aka samu baitmal. Shi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kategori ke raba kuɗin. Su shi na Umar da manya ne ina ba su kuɗin. Raba baitmal ba su. Shi sauta ne ba shi na Umar ya ce manzo Allah ka bar afkar mini, ya ce karɓa. Iba sakasaki, iba kuma fakirai. Dukiya ne na al'umma. Shi kawai dai na korafi. Da ya je Khaibar shi raba dukiyar baki ɗaya. To wannan karatun shi na Umar yana nuna al'umma iri da manzansa suke. Wanda ba su same shi ba tabi'ai.
Ya ce laula akhir musulmi, in ba muna tsoron bayan matasan da za su musulmi, da mun raba rabuwan irin na Khaibar wanda dukiyar ma ba zai saura ba. Amma mun yi haka, akwai matasa masu zuwa za ta da bitimat ba komai. Kuna gane yaren? Ya ce da an buɗe, don an buɗe wasu garka ganima ke kawai lokacin su Faris da Benin, she nan Umar ya raba, she ya taskance wani saboda akhir musulmi wanda zai zo matasa da fakirai su samu abinci. Ya ce in ba haka ba, duk garin da aka ruba shin raba yin da manzo Allah ya raba Khaibar a ci nan a mutu nan shikenan. Amma na bari wannan ne saboda wanda suke baya. Kaga dan siyasan da yake da hankali, taska kuɗin al'umma, ijara wanda suke da rai yanzu, wanda suke zuwa nan, to wannan shine irin su mulki shi na Ali da shanna Umar, ijara al'umma kuma ajiye masu kuɗi. Amma kana kallon shaninmu a cikin mu ake zawo shugaban kasa, ake samun shugaban kasa da ministoci da komai. Wallahi Laraba zan tafi Afirka TV da dare, daidai da titi mota ya lalace a tsaye, ba dange ba komai, a cike da ice, wani zai zo ya shige mutu, kuma wani ma ya mutu a dogon motar nan, ba dange ba komai, ba wanda kuma zai ce dan wansa ya bari, ba doka. Amma mutum zai sai ya zagi shugabannin nan. Yanzu dan Allah mota ya lalace a sa shi a cici kona dan wanka da dare izo ya shiga ya mutu, saboda kana da mai gidan da zai je yan taka. To akwai tashin kiyama, mai gidanka zai tashi tsara kafa ba wando ba komai, zai yi bayani. Rayin da kake gani ba kai ka dan tayi a shan biyar jiya tayi dan tayi. In ka kashe mace da kishanta suka yi fada, shi ta da ke kishanta ta zuba cikin wala shan biyar jiya. Barantana ka zo ka bari al'umma su ta mutuwa da suna Najeriya ne ko yana da yanci kan kyan waye democracy ake yi, ku ringa bar motoci da titi al'umma suna mutuwa. Kuma masu uniform da rana ne ya yi haka da kobo, amma wannan daren ga motoci a titi. In kana so kuma ka gan bala'i bayan ƙarfe 9 ka gan mota ne kai a madana gidan laya ya yi rodin da ba madubiyan da zai duba baya. Ina gan kuma lokaci bai zai ba, a sama ya cika, baya ya cika, bayan to a cika, da dare za ku gani ana tafiya. Saboda jami'an tsaron laratutun da suka sa za a dan ba su naira biya bace wuce. Shi ake so rayu, amma ya ba da kurbi je ya mutu. Yawa shi yana al'umma ne wannan. Ai ba doka ba daji. A nan ya nuna bana wannan babin da muka karanta irin rayuwar sahabai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukiya da rahama da tausayi a junansu, shine yasa suka sami yarda Allah. Allah ya samu sami yardansa. Na ga hadisi da ya zamu karanta ku wannan babin ko? Bismillah.
باب ما جاء في خبر مكة. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابن إدريس عن محمد بن إسحاق عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عام الفتح جاءه العباس بن عبد المطلب بأبي سفيان بن حرب فأسلم بمر الظهران، فقال له العباس: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل يحب هذا الفخر.
Inna Abasa.
نعم.
Me ka ce?
إن أبا سفيان رجل يحب هذا الفخر، فلو جعلت له شيئا. قال: نعم، من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق عليه بابه فهو آمن.
Yanzu an mun tafi an shiga sira yaki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai Hudaybiya, an koma Fathu Makka kenan. Haka Abu Dawud yake koro maku don ku san rayuwar sahabai. Abun mamaki, lokacin da ake mangana gugurmaya na yan daga ABU, Da sauran jami'o'i suna gan cewa ana yaki Iran lokaci ana daga Khomeini cewa mujahidi ne, kaza kaza ne. Wala Larabawan sun zo nan sun ce ku yi hankali, akwai akidan da suke da shi ba ku da shi. Mun ce ai ba komai, sha zagi shugabanninsu. Jarida ma ke ɗauka lokacin a nuna ma su Larabawan cewa shugabanninku mai suke yi. Larabawan mun ce bamki ba, amma wannan Khomeini da mutanensa yadda kuke son su, za ku gyawon su akidan da ba ku taba gyawo shi ba. Wala muna saman wasan yara ne. Yanzu gashi da sunan jihadi, da sunan wa za a yi jihadi, a yi mutu jihadi. Akwai yanzu Iran suna jihadin wani arnik fiye da musulmi. Duk in ka gan Iran suna kashe kuɗi, yana za a raina musulmi ne. Duk wajen da Shi'a suke nuna kashe kuɗi da ƙiya. Kun gan dai lokacin Kirsimeti a nan, duk almajiran Zakzaky zuwa coci aka aleluya da su. Amma lokacin da aka kaddama da shari'a nan Zamfara, ba irin zagin da ba su mana ba. Aleluya aka yi da rawa, sun ce yan wansu ne. In mutum ya hada da Kirista wanda ya ce Allah uku, kuma iso ya ce na son ka, ya haka suke. A yi hankali. To yanzu sahaban an kori duk yaƙin da ku karanta domin karo ne zai yaudare ku. Sahabai na fa su ne wanda suka fansa da rayuwansu da ina iyayensu da dukiyansu aka samu wannan jini. Kuma Allah ya ba su wani matsayin da ka hada duk duniya ka ba da sadaka, wala ba za ka kama su ba. Matsayi ne wanda zabu na daga Allah bayan da za ka yi. To an gama duk abin da suka yi da wahalar da suka yi. To an je Makka kenan, fato Makka yadda kuma Allah ya masu. Saboda haka abin da kake so zaman lafiya, kama sabai addu'a, ka ce Allah ya sa kuma Allah ya haɗa kai da su a tashin kiyama da zuciya ɗaya. Wani shi abin da ake so, ka tausaya masu. In ba mutum da Allah ya tsine masa ba, ka kalla ka ji daɗi Abubakar dan wuta ne ka ji daɗi? Kaddara ya tabbata haka, za ka ji daɗi Abubakar dan wuta ne? Ka ganyen da Abubakar ya yi a rayuwansa, ka ringa ji cewa za a sa shi a wuta. Ayin kana da adna imani, ai za ka zuba da awaye. Yanzu shi na baka jin daɗi me ya rayuwa in ba ƙauna manzo Allah ba? A zo a ce dan wuta ne, kai ka yi farin ciki? In ba tsinne ne mutum ba, wa zai yi ji daɗi kalle shi na baka ce wuta ne kuma yana jin daɗi? Wanda rayuwarsa kwata-kwata ba abin da yake sha abin da manzo Allah ya ce ai, kun shi Allah ya ce ai, ba ka tausaya masa. Ya ce babu ma gya fi khaibar Makka, fi khabar Makka. Babin zai bayani babu 25 kenan kan cikin shantin sira rayuwa irin yake-yaken da manzan Allah ya je Madina, kafin suka tunkare shi. Har nan yaki suka yi, ina da bukatun suke bombin da suka aje, tashi hankalin da suka aje shi, kasa biyar suka aje cewa kar kasa wani kasa yi ko yana ji kashe dan wansa. Musulmi ne ce ayi an ya zargi musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole kare kansa, ya kare gaskiyansa. An shake shi, an dake shi, an fasa masa kai. Allah ce kare kanka. Wannan ce zai zama cewa musulmi masu zuwa da gini masu zuwa ne. Ku je kasan arnan nan, so nawa suke kashe mutane har yanzu. Musulunci bai san da wannan ba. Mace ne suka yi legima da yar wata, shi ta doki dutse ta jefa mata dan tayin da shi ta da mutu. Aka zo wajen manzala, manzala shi shan biya jiya wannan dan tayi. Wani ya tashi yana da fasaha, ya ce ya Rasulala, irin waɗannan yaran wanda bai ci ba, bai sha ba, bai kuka ba, bai firci ba, ya kamata a bata da wannan jiyar nasa. Jerin ta ɓangaren yi irin waɗannan wanda ka mana hukunci cewa biya jiya, bai ci ba, yaron bai ci ba, bai sha ba, Bai yi firci ba, bai kuka ba. Irin waɗannan jiya yadda shi manzan Allah ya kalle ce kaga yan wa boka yake nan sare mangana. Ya ce dan tayi shan biya jiya, dan tayi wanda bai gama kammala jiki ba saboda rai an busa masa rai shan biya. Akwai wanda yake mutunta rai kamar bani adam kamar ajini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa an rawaito daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba. Kai manzan Allah yana da hankuri. Allah wallahi. Abbas papa manzan Allah ne. Dangi ‘ya'yansa da matansa su musulunta, shi na Maka yana tare da Qurayshawa. Aka dukko shi za a kashe manzana tare da shi Khaibar ya Badar. Badar. Kuma dukiyan da suke da shi aka ɓoye shi, shi Allah ya nuna manzana yana Makka kamar talabijin Madina. Duk dukiyan da gidan suna da shi aka ɓoye. Aka zo aka kama su, aka zo da su. Shi sahabai suka ce ya Rasulullah, muna son mu bari Abbas papanka ya ce a karbo dukiya nusa. Abbas ya zo yana ta faɗa cewa bashi da kowa, ya ce kuɗin da kuka ɓoye kafin ta yi ne. Manzala yana ba annan dai Abbas papansa ne fa. America. Manzala ce komai ba. Lokacin kuma yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana ƙarƙashin mijinta. An kama mijinta, amma ƙauna miji da matansa ta doki irin kayan sadakin da manzan Allah ya ba na Hajiya, ta tura fansa da mijinta. An ne lokacin yana kin manzan Allah. Shi to sai ya kama manzan Allah. Kai malam, addinin shanin Allah. Wannan annabi bayan da zan shi mu yawa masa salati. Allah wallahi. Ya kalli yarsa ne, an hana ta hijira kuma tana son mijinta. Haka mijin da ya zo ya yake manzon Allah bai ci nasara ba, to amma ta tura don a fansa da shi. Shi manzon Allah ya ce kun gana bari saboda kayan nan na Aisha ajiya. Wannan shi ne rayuwa. Nafsu wannan lokacin wanda ba su da alaka da manzon Allah kamar su Bilal suna tare da manzon Allah, kuma dangi wanda manin su ɗaya, fitowa wurin su ɗaya, suna yaki sa. In ba Allah ba zai yi wannan? In ba Allah ba zai yi wannan? To mun bari sati mai zuwa karatun da in kana suka gane sallama Allah, Allah ya same ka kar musulmi ka gode ma Allah. Amma abubuwan nan mu sha na Allah sha Allah. Allah muna roƙonka da wannan sarkake wannan watannin, ya Allah ka samu cika da iman da yayanmu da zuriyarmu, ka samu Allah ya ba mu zaman lafiya. Bala'i da fitina da yake cikin mu ya Allah, Allah ka yaye mana, Allah ka samu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.